Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
To kuma ranar Litinin tabbas hadisi ingantacce ranar aka haifi manzon Allah. Kowa ya san wannan, babu saɓani akan wannan. To wani wata ne shine saɓanin? Maganganu mai yawa, kuma babu wanda take mai inganci sai guda ɗaya. Wasu suka ce watan Rabi'ul Awwal, wannan watan da muke ciki. Wasu suka ce watan Rabi'ul Thani. Wasu sun faɗi fiye da haka, duk watannin da ka sani guda 12, duk malamai sun faɗa, ba wani wanda yake maganansa ta dunguru hujja. To amma wanda maganansu ta dunguru hujja shine wanda suka ce ranan Litinin ne. Eh, haka ne. Wani wata? A cikin Ramadana. Wallahi kuma ita ce gaskiya. A watan Ramadana aka haifi manzon Allah. Hadithi ingantacce, ka duba Sunan Abi Dawud, Kitabu Siyam, ka duba Sahih Muslim, Kitabu Siyam, ka je ka duba zaka samu hadisin. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe aka haife ka? Yace ran da aka haife ni, ran da aka saukar da Alqur'ani, ran da Allah ya fara mun wahayi, ranan aka haife ni. Fihi wulidtu wa fihi unzila alquran. A cikin shi aka haife ni, a cikin shi kuma aka saukar da Alqur'ani. To wannan la yahtaju ila tatwil albahth, bai bukatan bincike, sai dai kawai ka sake lura. Manzon Allah ya ce ran da na cika shekara 40 cif a duniya, ranan Allah shi yana riƙe da date of birth na manzon Allah, ya sanar da shi randa ya cika shekara 40 a duniya, ranan aka mai da shi annabi, aka saukar masa da Qur'ani, aka fara saukar masa. To tunda da kansa ya faɗa ranan aka haife shi, ranan kuma aka ya cika, kuma ranan Allah ya mai da shi annabi. To kuma ranan aihuwanka ba ta zagowa sai wannan ranan. To sai aka samu kuma Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Haka Allah ya faɗa. A watan Ramadana aka saukar da Alqur'ani. Ya sake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirina fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursilina rahmatan min rabbika. Allah ya saukar da Qur'ani a cikin ta ne. Kuma ka iya tambaya wata dare ce, an ce dare mai albarka. Inna anzalnahu fi lailatul qadari, a daren lailatul qadri Allah ya saukar da Alqur'ani. Lailatul qadari khairun min alf shahr. To tanazzalul mala'ika war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Hujja qarara, ko ubanka waye nan aka tsaya. Qur'ani ya sauka a watan Ramadana ne, kuma wallahi a lokacin ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To yanzu wanda yake cewa an haifi manzon Allah a wannan wata 12 kowaye, ƙarya yake yi, baka da hujja. Rajiman bil ghaibi ne, yayi me yayi ne, shirme ne, ƙarya ne, ƙarya ne.
Duk 'yan Islamiyya yanzu an tarbiyyance su akan an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama 12 ga watan Rabiul Awwal. Wannan magana ƙarya ce, ba ta da wani dalili Alƙur'ani ko sunna. Ibnu Ishaqa shi ya faɗe ta a cikin sira. Da ya faɗe ta shi kuma ba hadisi ya kawo ba, ba aya ba, ba magana wani magabaci ba, kawai ya faɗe ta ne haka. Da aka zo me ya kamata? Sai a zo a bincika menene dalili da ingancin wannan maganar. Ba bincika ba, kai ma kawai sai ka je ka kwarɓo a matsayinka na malamin Islamiyya, sai ka zo ka an haifi manzan Allah 12 ga watan Rabi'il Awwalu. Ƙarya kake, wuta za ka je wallahi, sai ka tuba. Domin me? Ƙarya ka danganta zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sharrin shine sai ka gina 'ya'yan musulmi akan haka. Don haka lallai mu abin da muke cewa jama'a, mutane suna cewa muna da'awar ilimi. Na mu ba da'awar ilimi muke ba.
Mu abin da muke cewa muke ku tashi ku yi abin yadda ya kamata. Ku ne masu ilimi, ku ke son malanta, kun naɗa rawani, kun sa babban riga guda biyar, ka sa alkyabba, ka kawo takalmi, ka zuba faka-fakai duka, kai ne kake so ka fita a cikin sura ta malanta. Sai ake ce maka to amma ga yadda ya kamata malanta ta kasance. Don haka ma'ana kawai sai ka je ka gyara harkar taka, ka ci gaba da malanta har Mahadi ya zo ya same ka ya baka digirin girmamawa cewa ka yi aiki kafin ya zo. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Ta fahimta. To wannan wata na Rabiul Awwal, wanda shine watan da ya fi shahara akan cewa shine watan da aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai abin da ya afku a cikin wannan wata kimanin shekara 1000. Wato lokacin wani sarki Malikul Muzaffar Abu Sa'ad ko Abu Sa'id. Wani adalin sarki nagartacce, salihin sarki, wanda a wannan wata ya tara malamai da kuma ragowar mutane da aka gayyato su daga nahiyoyi daban-daban na ƙasashen musulmi. Sannan kuma aka sa wani malami ya rubuta wani littafi wanda yake ɗauke da bayani game da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk wani abu da yake da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sarki da ya yi wannan gayyata ya tara mutane a matsayin a yi bayani tare da yanke-yanken dabbobi da tsuntsaye irin su kaji, zabi, agwagi da shauransu, da duk wani abu da yake ci, da kayan marmari, kayan lambu da duk ɗan adam yake iya sani. Da haka aka yi ƙasaitacciyar liyafa da sunan karrama wannan rana a cikin wannan wata da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma sa wani daga cikin malamai ya gabatar da bayani, wanda shi kuma ya rubuto littafi wanda ya zama na shi ne wanda ya karanta a wannan taro na wannan walima. Wannan shine abu na farko da ya fara afkuwa a shekara ta 400 da wani abu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mutane da dama sun yi murna da farin ciki na wannan abu da ba su san shi ba, ba su saba ganinsa ba, ba a ma taɓa ganinsa ba, na cewar an yi walima kuma an yi bayani game da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan kashe gari da labari ya bayyana, an sami kuma wani malami shi kuma da bai goyi bayan wannan aiki ba. Don haka shi kuma ya rubuta nasa littafin, ya kuma yi bayani na nuna rashin amincewarsa da yardarsa akan wannan walima da waɗannan bayanai da duk wani abu da wannan sarki ya gabatar. Wannan sarki shine sarki na ƙasar Erbil. Ita kuma Erbil a yanzu tana cikin ƙasar Iran. To wannan abu da ya afku a wancan lokaci, daga nan kuma sai malamai suka zama suna ta tattaunawa. Shi kuma wannan sarki ya ci gaba da duk lokacin da aka ce watan Muharram ya kama, to za a soma shirye-shirye na masauki da abinci da duk wani abu da ya kamata a yi na karrama baƙo. Za a yi kimanin wata 3, watan Muharram sannan da watan Safar, da sannan kuma zuwa shi watan Maulid. Don haka watan Rabiul Awwal. Don haka za a tanadi duk wani abu da yake na karramawa, na girmamawa, na martabawa ga waɗanda za su zo. Ana yin kimanin wata 3, baƙi na zuwa kuma ana saukar su saboda attajiri ne wannan sarki, ana ba su kulawa har zuwa lokacin da watan zai kama. Mutane suna zuwa daga garuruwa daban-daban na murna. Na farko, nagartar sarkin nan ko kyautatawarsa ko wato alherinsa da yake wa mutane, da kuma shi kansa wannan magana da ake ta shafa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan ya sa mutane suna zuwa daga nahiyoyi, kuma a zo a yi wannan taro na maulid. Bayan an gabatar da bayanai masu wato anashid, waƙoƙi da za a yi na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da bayanai da za a yi na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da bayani kan Annabi. To sannan idan an gama, kowa zai koma gida, za a yi masa 10 ta arziki ko 19 ta arziki da kowa zai tafi. Sai kuma Allah ya kai mu baɗi, wata 3 ake ana shiri. Kuma bayan an gama akan yi watanni mutane ba su gama tafiya ba, wani tafi yau, wani tafi gobe, wani haka dai a ɗan wani lokaci mai tsawo ba a gama tafiya ba. To wannan abu ya samu karbuwa a nahiyoyin musulmi. To amma wancan bayani da wancan malami ya fara na nuna rashin yardarsa, shi ma ya samu tasa karbuwar. Da haka aka waye gari waɗannan suna ƙoƙarin tabbatar da bayanin nan na ci gaba da wannan al'amari, waɗannan kuma suna ƙoƙarin nuna rashin amincewarsu. To haka abin ne ya dinga tahowa, a samu masu goya baya, a samu masu rashin yadda. Amma wannan sarki bai daina ba, kuma masu wancan abu ba su daina ba. Ana ta tafiya a haka har aka zo aka sami wato malamai waɗanda suke da wato tunani matsakaici, waɗanda suke kallon abu da idon basira, waɗanda suke da hangen nesa, kuma suke kallon addini da mahanga sahihiya, kuma suke kallonsa da siffar da ta dace, kuma wato aɗifa, mutuntaka ko kuma kishi na addini ko san addini, wannan ba zai fusge su har su wuce abin nan ba. Tare da cewa kuma akwai wanda suna nan su suna ta zafafawa. To shine aka samu irin misali kamar